ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العالمين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu girma masu daraja, ina yin mana sallama na addinin Musulunci, ina cewa da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Ta'ala, mahaliccin mu, gwani mai hikima, wanda bisa hikimarsa da yardansa ya tara fuskokan mu masu albarka a daidai wannan majalisi mai albarka, daidai wannan lokaci mai tarin alkhairi da albarka, wanda muke zama tsakanin sallar magriba da isha dan nasihantar juna da nema wa juna tsira, dan mu fita daga cikin gidan takaici zuwa gidan alkhairi, shine aljanna. Allah ka azurta mu da samun irin wannan gida na alkhairi. Lallai satuka da suka gabata, ko ce wancan sati da ya wuce, mun karkare karatu cikin littafin al-menene? Alfiqhu. Na'am, alfiqhu fi ad-din ismatun min al-fitan. Ina so in tura ko mun tun littafin ne ko manci. Alfiqhu fi ad-din ismatun min al-fitan na babban malami Muhammad Salih Al-Fawzan Al-Fawzan, hafizahullah wa yarhamuhu Allah. Allah ta'ala ya tsare shi, Allah ya masa rahama. Yau bisa yardan Allah ta'ala, kamar da muka alƙawaranta, za mu fara karatu cikin littafin al-i'tisam ko al-i'tisam, ko kace al-i'tisam ko al-i'tisam, duk sun yi, na babban malami wanda ake kiransa da Abi Ishaq al-Imamu ko al-Allama Abi Ishaq Ibrahim ibn Musa ibn Muhammad al-Lahmi al-Shatibi al-Gharnati rahimahullah. Wannan babban malami, Allah ta'ala ya rahamce shi ya gafarta masa. Malamai suka ce ya rayu a karni ta takwas, daidai lokacin abokanan tsaransa ta wajen karatu da yaɗa ilimi da ilmantarwa, irin su fadilatu Sheikh wannan Ibn Qayyim al-Jauzi, ɗalibin wato su Ibn Qayyim kenan. Kuma al-Gharnati garinsa ne wanda yake da nasaba da zuwa garin Andalus. Andalus ƙasa ce na musulunci matuƙa, ƙasa ce ta addini, ƙasa ce ta ilimi, wanda yankinta ce yanzu za ka iya cewa su irin su abu da shafi Spain ko su Morocco da waɗansu yankuna wanda dama can duk ƙasar ɗaya ne ko. To Allah ta'ala ga histori har da su Morocco ciki ko ya shekara, Allah ya sanya alkhairi. To ƙasa ce ta ilimi wanda ilimi ya yawaita a wannan ƙasa, wanda ya shafi lugha da ilimin addini. Kuma ƙasar Andalus ce suka fara rubuta littafin tarihul Islam, suka fara rubuta littafin tarihin musulunci a duniyar ma ilimi baki ɗayanta. Yau kuma ta koma ƙasa ce wadda ba ta hannun musulmai ko. Allah ta'ala ya sanya alkhairi. Wannan sakaci ne irin da shugabanci. Bal ma an kaji tarihin abin da ya faru sai kai kuka, yadda aka yanka manyan malaman duniya a wajen, aka yi musu yanka, yadda kake taka ƙasa haka kake taka jini a wannan lokacin. Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya ji kansu da rahama, Allah kuma mai da ta hannun musulmi. Duk da har yanzu akwai musulmai sosai ko, sai dai ba musuluncin suke yi ba ko, sun fi alfahari da Europe ko sama da yanki na musulunci. Wani malami Abi Ishaq ko Abu Ishaq Ash-Shatibi, wanda da shi Ash-Shatibi da shi yafi shahara, duk da akwai wancan al-Imam Ash-Shatibi wanda yake abin da yake magana akan al-qira'at ko littafin Shatibiyya, wanda magana akan qira'at yawancin ko. To shi wannan Ash-Shatibi din ba wancan Shatibi ba ne ko, amma shi Wato Abu Ishaq Ash-Shatibi rahimahullah, Allah ta'ala ya gafarta mishi, Allah ya kansa. Kuma malamin tarihi suka ce na ɗaya daga cikin manyan malamai da suka yi yaƙi da bidi'o'i cikin addini. Shi yasa na ce bidi'o'i, sai ne sauri na ce cikin mai addini, duk da ma za mu yi bayani akan bidi'a cikin littafin kakan malam ya kawo mana su, abin da ya shafi bidi'a, saboda ta iya yiwa ka ce to an ce bidi'a ne, an ba kafin ma bidi'a ne ga shi annabi, ko ba ga ne? Amma bidi'a ce, amma cikin addini ne? La, ba ta cikin addini. Ce ai ga wutar nan ma an sa kafa da masallaci, bidi'a. Akwai kafin lokacin annabi? Wanda ya sallah a kafin da wanda ya a turba ya ce maka wanda ya kafin wancan bidi'a ce, amma ba cikin addini ba. Saboda ka yaƙi da bid'o'i cikin addini. Sannan littattafansa, malamai suka ce da ya gama rubuta littafin al-i'tisam, duk da yana kan rubutawa ne Allah ta'ala ya karɓi ransa, da ya ƙara wannan littafi, da a duniya fi alamin islami ba a samu littafi da ta yaƙi da bidi'o'i cikin addini kamar sa ba. Mana duk abin da babu son rai, babu karkatuwa zuwa wani wato ƙungiya, babu karkatuwa zuwa wani wato ko sassauci wa waɗannan su al'ada na ne, sai da ya kakkaɓe su baki ɗaya su. Allah ta'ala ya gafarta mishi rahama. Kai tsaye za mu shiga littafi, amma fassarar al-i'tisam ba zan fassara mana ba, za mu ji shi cikin karatu in ya shigo mun biyo ta kan shigo insha Allah. To mukaddima ce mai tsayi malam yayi wanda ya saba da quba a quba, amma kai tsaye muqaddiman malam daga shafi ta 17. Saboda haka sai a buɗe shafi na 17, daga nan za mu fara insha Allah ta'ala. An ga wannan? Malam ya ce khutbatul kitabi, ko wato khutba na littafi. Yace alhamdulillahi al-mahmud ala kulli hali, alladhi bihamdihi yustaftahu kull amrin dhi bali, khaliqul khalqi lima sha'a wa musayyirihim ala wufqi ilmihi wa iradatihi, la ala wufqi aghradihim, lima sarra wa sa'a, ومصرفهم لمقتضى القبضتين، فمنهم شقي وسعيد، وهداهم النجدين، فمنهم قريب وبعيد، ومسويهم على قبول الإلهامين، ففاجر وتقي. Malam ya ce alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda ya cancanta a gode mishi a farko a ƙarshe, babu wanda ya cancanci godiya irinsa. Al-mahmudu, abun yabo da abun a gode mishi, ala kulli halin, a cikin kowane yanayi. Kana cikin wadata zaka ce alhamdulillah, kana cikin talauci dole ka gode wa Allah. In ya baka ka ce alhamdulillah, in ya kashe maka ka ce me? Alhamdulillah. Ko ba haka ba ne? An yi maka haihuwa zaka ce alhamdulillah. Ka fita kafin ka dawo an ɗauki ran ɗan, me zaka ce? Alhamdulillah. Ala kulli hali, akan kowane yanayi. Bahaushe ma ya ce ka gode wa Allah ko kana bakin kura. Mana Allah ya cancanci godiya a kowane irin yanayi, dole ka gode mishi, dan dama shi ya cancanta ya gode, a gode mishi. In ka kalli kanka, ka kalli wani, sai ka ce kai, wani fa alhamdulillah. Kai ko zama kawai da kai a masallaci, wallahi abin ka gode wa Allah ne. Ka samu kanka yau ga ka a majalisi kana sauraron karatu, wallahi alhamdulillah. Wani ko yanzu a halin yanzu inda za a musu kiyama, alhamdulillah muna masallaci ta Musa ya alhamdulillah ko Allah ta'ala ka samu cika imani. Wani ko a wannan yanayi a garwa kallon subhanallah. Allah ka kara da mu, mun gode maka. Alladhi bihamdihi, wanda da gode wa Allah ne yustaftahu kullu amri, akan buɗe wa ɗan adam kowane al'amari ya samu buɗi a rayuwa. In ka ga mutum ya samu buɗi, to yana gode wa Allah ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban li amri mu'min, abun mamaki ga al'amarin mu'min, amruhu kulluhu khair.
Alkhairi. Idza asabathu as-sarra ko shakara fa kana khayran lahu, wa in asabathu ad-dharra shakara fa kana khayran lahu, sabara ko fa kana khayran lahu. Annabi ya ce da alkhairi zai same shi sai ya gode wa Allah, shakara, sai ya gode wa Allah, godiyan da yayi sai ya zama mishi alkhairi gaban Allah. Wa in ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. In kuka gode min sai in ƙara. Allah ya baka kaɗan sai ka ce ai kaɗan, kare na, sai Allah ya hana. Amma Allah ya baka kaɗan sai ka gode mishi, me zai faru? Sai ya ƙara maka cikin yalwar falalansa. Wa in asabathu darra, idan mummunan abu ya samu mumini, sabara, sai yayi haƙuri, wannan haƙurin da yayi akan wannan musiba, fa kana khairan lahu, sai ta zama mishi alkhairi. Saboda haka ne da godiya ga Allah yustaftahu kulla amri, akan buɗe wa ɗan adam kowane al'amari zibali, abu mai daraja. Dukkan wani abu mai daraja in ya zo gare ka, godiya kai wa Allah. Amma lokacin da ka kafurce wa Allah, wala in kafartum inna azabi la shadid. In ka kafurce wa Allah, Allah ya ce azaba na mai tsanani. Allah ta'ala ka sa muna cikin bayi masu gode masa. Khaliqul khalqi, shi ya halicci dukkan wani halitta. Duk abin da zaka gani a duniya na insu da jinnu, da wanda zaka yi shu'urinsu ka ji motsinsu baka gansu ba, da wanda ji kake kawai ya taba ka baka sanya ya gana sai ke ba, kamar iska, da abin da kai baka gani kana jin labari kamar aljanu, da abin da idon ka ke iya gani wajen girma kamar sama da ƙasa, da abin da baka iya gani sai ka duka kamar kiyashi, duka halitta ne na Allah. Shi sa Allah ya ce a waje hadha min khalqullah fa aruni madha khalaqa alladhina min duni. Duk abin da kake gani halitta ne na Allah. Babu wanda ya halicci Allah, a shi ya halicce su. Ashe ala ya'lamu man khalaqa, wanda ya halitta ba shi ya kamata ya san me ya dace da halittar ba, ya shar'anta mishi ne yayi yayi, ya hana shi na hani ya hannu. Idan bawa ya ce a'a, wannan abin da aka hana bai dace da hannu ba, kamar yana musu ne da wanda ya halitta. Khaliqul khalqi, wanda ya halicci halittu baki ɗaya, lima sha'a, da abin da ya ga dama. Wasu yayi da wuta, wasu yayi da ruwa, kamar yadda ya ce huwa alladhi wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihra. Allah ta'ala shine halicci dan adam min al-ma'i, ay basharan min al-ma'i kenan ko, khalaqa basharan min al-ma'i. Allah shi ya halicci dan adam daga ruwa. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin ila qararin faqadarna fa ni'mal qadirun. Shi ya halicci dan adam wato daga ruwa. Allah ta'ala ya halicci wanda ya fara halitta min me turab. A wajen Allah ya ce min hama, a wajen Allah ya ce salsal, ko ba haka ba ne? A wajen Allah ya ce masnun. Duka wannan kalmomi ne na halitta. Malamai suka ce da wanne Allah ya halitta? Aka ce a'a, duka halitta ne na Allah da yi wa annabi Adam. Ya halicce shi min turab, ya halicce shi salsal, ya halicce shi hama, ya zama masnun. Step procedures ne na halitta. Bayan an ɗigo turbaya, an cakuɗa, an haɗa, sai koma kome. Eh, Allah ta'ala ya ce mu. Bayan wannan ya zama daga turbaya, sai Allah ta'ala ya ce hama. In aka haɗa, aka tara, aka tara, aka tara, aka dunkule shi, aka sa ruwa a ciki, ya zama hama. Daga nan kuma sai salsal. Bayan an kamin halittar ɗan adam, gashi a kwance, in ka ɗan buga haka zaka ji kamar kana buga wani ɗan ganga haka. Shi ne salsal ɗin ya bushe. Daga nan kuma ya faru? Masnunun, sai aka hura mishi numfashi. Farkon halitta kenan. Daga nan kuma sai aka halicci adam, wato halaka komai ne ya halitta ma sha'an, daga abin da ya ga dama. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala wani wajen yake cewa Allah ya halicci mai aljanu daga mai nur, wa khalaqa aljanna min marijin. Allah ya ce ya halicci wato mala'iku daga haske, aljanu kuma daga mai daga wuta. Mana ya halicci komai daga abin da ya ga dama, babu wanda ya ce mishi halicci kaza daga kaza, ganin damansa ne.
Wa musayyirihim ala wufqi ilmihi wa iradatihi, shi ke tafiyar da su, shi ke gudanar da su, ala wufqi ilmihi, da abin da ya daidai da sanin shi da su. Ko ba haka ba ne? Allah ya ce kar ka sha giya, ya san giya zai cutar da kai. Ko ba haka ba ne? Kar ka yi ƙarya, ƙarya na lalata mutum. Kar ka yi zalunci, zalunci duhu ne filin alƙiyama. Ala wufqi ilmihi, da abin da ya dace da sanin shi da ɗan adam. Yanzu ka sai TV, ba kana sayowa da manual ba? Manual wanda ya yi ne ya fi ka sani, ko kuma kai da aka ka sayo ka fi shi sanin abu? Kaga wanda ya yi ko zai ce in ka sa TV ya yi zafi da yawa zai ƙone, in ya yi zafi ko ka bar shi zai ƙone. Ashe Allah shi ya dace ya turo ka da manual ko? Manual da ya turo ka da shi shine mai Alqur'ani, fihi al-amru wan nahy. Allah ta'ala ya taimake mu. Wa iradatihi, da abin da ya ga dama, la ala wufqi aghratihi, ba ta yadda su mutane suka ga dama a tafiyar da rayuwarsu ba. Yau ba wanda zai tashi ce ni ga abin da na ga dama, a'a, ko ga yadda nake so ni halitta na ya zama. Ana gane an yi kaɗan gajere ne can firit, ka ce a'a, sai ka ƙara tsawo, kaga za ka yi rikici da Allah, ko ba haka ba ne? An yi ka dogo, sai ka ce a'a, kana so ka dawo ne can ƙasa. An yi ka ƙibabbe mai ƙiba, ka ce a'a, sai na rage halitta. Wasu ta wani rage halittar suke mutuwa ko? Ma'ana Allah shi ya tafiyar da su a inda ya ga dama, ba yadda su suke zo ba. Lima sarra wa sa'a, ga abin da ya daɗaɗa musu rai ko ya bakanta musu rai. Kana iya tasowa kullum da nake cewa amrul kauni, ka buɗe ido ka ga ga uwa ga uba, baban ka mai faskare ko ka na kusai, ya kai ya da kaddara Allah? Haka ya tsara kuma haka yake so ya gudanar, ko ba ka ba ne? Ka buɗe ido sai ka ganka gurgu, ya za a yi? Ya bakanta maka rai, amma shi haka yake son ganin ka. Kai ya munana gare ka, amma shi daɗi yake mishi ganka haka. Lima sarra wa sa'a. Wa musarrifihim bi muqtadal qabdatayn, shi ke gudanar da 'yan adam akan al'amura guda biyu, damƙaƙƙu guda biyu. Menene wannan? Faminhum shaqiyyun, daga cikinsu Allah ya ce akwai wanda zai taɓe tun a duniya har kiyama, wa sa'idun, akwai wanda kuma zai ci nasara. Allah ka sanya mu cikin su. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa idan kiyama ta tsayu, faminhum shaqiyyun wa sa'id, fa amma alladhina shaqu fa fi an-nari khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard, wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard ata'an ghayra majzuz. Allah ya ce in kiyama ta tsayu an raba mutane, akwai shaƙi, aka ce shaƙi taɓaɓɓe wanda baya da nasara, bai dace ba, bai samu rabo ba, ba yi da amfani, ya lalace, ya yi hasara, ya targaɗe a filin alkiyama. Akwai sa'idu wanda ya zo da farin ciki da nasara, ya zo an jarraba jarrabawa ya yi nasara. Allah ka samu cikinsu. Allah ya ce wanda suka taɓe wuta ne cikinsu, da su dawwama cikin wuta matuƙar sama da ƙasa suna nan a matsayi. Wanda suka yi nasara suka yi aikin alkhairi, Allah ya ce aljanna shine makoma. Allah ka samu cikin su. To dole ka sani cewa Allah haka ya tsara, akwai ɗan wuta, akwai ɗan aljanna. Allah ya ce la'an la'anna, da ba dun kalman Ubangiji ta riga ya ba, walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Allah ce da Ubangiji ya ga dama, la ja'ala an-nasa ummatan wahida, da ya sanya mutane su zama al'umma ɗaya, kowa mutumin alkhairi, kowa mutumin kirki, kowa da amana da gaskiya da riko da addini da wato kwatantawa cikin rayuwa ta yadda kowa dan aljanna. Allah ya ce bai ga dama haka ba. Wala yazaluna mukhtalifin, ba za su gushe ba a duniya suna sassaɓawa, wasu na kirki, wasu na banza. Allah ka samu cikin da kirki. Allah ya ce amma illa man rahima rabbuk, in ka ga mutum da kirki haka Ubangiji ya ji kansa ne. Allah ya ce walidhalika khalaqahum, dan su saba, wasu su yi kirki, wasu su lalace, haka na halicce su. Shi sa Allah tabaraka ta'ala yake cewa Allah ta'ala yusabbihu can da ya kare sai ya ce faminhum kafirun wa faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah shi ya Halicci ɗan adam, ya halicci sama da ƙasa. Daga cikin halittarsa akwai kafirun, akwai mu'min, da zai kafirce wa Allah da wanda zai yi imani. Baka isa ka ce kowa sai ya da'a ga Allah, wallahi bai yi ba. Baka isa ka ce duk garin Kampala sai ya zo masallaci ya yi sallah, ba zai yi ba. Baka isa ka ce sai an je wa'azi, ba zai yi ba. Wani a sahun gaba ya sallah, an kare ya tafi shi, ba yadda ka iya shi. Wani a baya ya yi sallah, ana karewa ya shigo masallaci, ba yadda kai da shi. Haka Allah ya tsara. Akwai shaqiyyun, akwai sa'id. Allah ka samu cikin su'ada. Malam ya ce wa hadahumun najdain, Allah ya shiryar da su hanya biyu, ko ba haka ba ne? Allah ta'ala cikin Alqur'ani ya ce ko inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Can wani waje yake wa hada wa mene wa hadainahun najdain falaqta hamal aqaba. Allah ya ce mun shiryar da shi hanya biyu, sabilil khairi wa sabilil shar. Mun nuna mishi hanyar alkhairi, mun nuna mishi hanyar shar. Mun riga mun zana. Faminhum qaribun, akwai wanda na kusa yake, wa ba'idun, akwai wanda ke da nesa. Qaribun kuma dan aljanna ko wa uzlifat aljannatu lil muttaqin wa burrizat aljahim lil ghawin fa kubukibu fiha wa hum wal ghawun. Allah ya ce wa burrizat aljahim wa uzlifat aljannatu lil muttaqin. Za mu kusantar da aljanna ga wanda suka ji tsoron Allah a duniya. Allah ka sauci. Aljannan kusa take gare su, a ce ku shige. Amma wa burrizatil jahim lil ghawin, Allah ya ce sai mu nisantar da wutan gare su, mana kan ma ya shiga wutan ya ba shi wahala ko. Allah ya ce suna zuwa kuma fa kubkibu fiha, sai a kikkifar da fuskar su cikin wutan. Allah ka kai. Saboda haka akwai hanya biyu. Wa musawwihim ala qabulil ilhamaini, Allah ta'ala ya daidaita su dole su amshi waɗansu abubuwa guda biyu da aka musu ilhama, aka cusa a cikin ran ɗan adam. Menene wannan? Fafajirun wa taqiyyun, akwai mai watsewa, shine fajiri ko watsatse wanda bai da rabo, wa taqiyyun da kuma mai tsoron Allah. An riga an yi ilhaman shi a cikin zuciyar ɗan adam. Fa alhamaha ne fujuraha wa taqwa. Sai Allah ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah ya jefa a zuciyar ɗan adam alkhairi da sharri. Akwai alkhairi, akwai sharri. Kowa ya ce zai zama ɗan iska, ya zai iya ko? Ai haƙuri ne ba da wannan kalma. A ranar ɗaya kace za ka lalace, shi kenan malam professor ne, amma ka yi kirki wallahi yana da wahala. To zuciya abin shi guda biyu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna sala ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Zuciya tana umurni da mummunan aiki sai wanda Ubangiji ya jikanta. Ashe akwai alkhairi, akwai sharri a cikin zuciya. To menene? Allah ya ce qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake rai yayi aikin alkhairi yayi nasara. Wa qad khaba man dassaha, wanda ya durmusa ransa cikin sharri nan ko wallahi yayi khaba wa khasira, ya ta ya tabe, ya lalace, ya hasarar rayuwarsa. To ashe an tura a cikin zuciya, an ba mu zaki. Mun sha yin bayani akan wannan ko? Wani zai ce dan me aka sa alkhairi da sharri, kuma ni na yi sharri dan shikenan, kuma tun da an halicce ni da sharri, in na yi sharri ai babu komai. Wasu ma suka ce Allah ya ce shi ya halicce kuwa ma ta'maluna, da irin aikin da kuke aikatawa. Malamai ne suka ce a an nuna wa kowa alheri, annabi sharri, kamar jarrabawa, an kafa timetable ko za a fara jarrabawa sati mai zuwa. Wanda ya gane ba a cin jarrabawa sai da karatu, ya zai yi karatu. Wanda ya gane a bari yin kiyamun laili cikin dare gobe yin exams, masha Allah, da ya shiga exam zai gane kiyamun laili da fa'ida, ko ba ka ba ne? Kiyamun laili masha Allah kai, amma kuma ba da shi ake ci ba ko? Ma'ana dole ka yi riko da abin da zai kai ka aljanna, to ka zaɓi hanya muke. Lokacin da ka yi riko da mummunan abu, kai ka zaɓi mummunan da kanka. Ana fahimta? Allah ta'ala ya taimake mu. Mana ya ce kama qaddara arzaqahum bil adl, kama yadda Allah ya raba arzikin ɗan adam hanyar cin abincinsu da adalci. Wani makanikin mota ne, kuma haka ne? Wani direba ne na mota, wani mai ƙiran motar ne, wani mai saidawa ne, wani kuma mai saya ne. Haka Allah ya tsara. Shi wancan zai Da kuɗi ya sai kayayyakin da zai haɗa ya yi mota, zai fitar da shi ya kai wa mai saidawa, shi mai sayan ya saya a hannun shi. Shi wancan da ya motan ya samu hanyar cin abincinsa, wanda ya saya da sayan zai sayar kuma ya samu hanyar cin abinci. Wanda ya saya direba ne za ta lalace, dole sai ta lalace a samu wanda zai gyara, kuma shi ya ji daɗin tafiya, wancan kuma ya ci abinci da shi. Kasama arzaqahum bil adli, da adalci Allah ya raba. Haka Allah ya raba, ba yadda za a ce duka kowa mai kuɗi ne. Aka ce mai kuɗi ne, kai za ka yi bayan gidanka, ka gina, ka yi bayan gida a ciki, in ya cika ka kwashe. Kaga Alaji bai zama Alaji ba kenan, ko haka ba ne? Allah ta'ala ya taimake mu. Su wancan da Allah ya sa ya ba su kuɗi, jarrabawan su shine talakawa. Shi talaka da Allah ya ba shi talauci, ya jarabce shi ya talauci, to in yayi haƙuri ya gode yayi ƙana'a, sai ya ci jarrabawa, kuma mai kuɗin ba zai shiga abin da shi ya shiga ba. Allah ka azurta mana wato ƙana'a. Allah ya raba da adalci. Bayan da adalci da Allah ya raba ala hukumi tarafaini, Allah ya raba shi ta fuska guda biyu har biyu. Fa faqirun wa ghaniyun. Allah ya wani fakiri ne bai da ko sisi, wani kuma aka yi shi mai kuɗi ne. Wani kuma lokacin ma sai ka ga mai kuɗin gashi can wani fake-faken mutum, ɗan ƙaramin mutum, talakan kuwa ƙato jibgege. Kaga in ƙarfi ke ba da kuɗi, ai shi ya kamata a bashi, ko ba haka ba ne? Wani lokacin ka ga professor ba da mota, sai an tallafa mishi ma an tura kafin da shi. Wani can ko private ko nazari ba da certificate ɗin shi, amma sai uban kuɗi ko. Haka Allah ya raba, ba kuɗi ba, ba ƙarfi ba, ba shekaru ba, shi ya raba, ya san wa ya ga dama ya bashi. Amma mun yi magana kuɗi ba shine alkhairi ba ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah ya ga daman ya nufi mutum da alkhairi, ya fahimtar da shi ne addini. Allah ka ƙara fahimtar da mu addini. To malam ya ce kullum minhum jarin ala zalika al-uslubi fala ya'duhu. Yace duk abin da Allah ya tsara, da wancan dan wuta da dan aljanna, da watsatse da mai tsoron Allah, da kuma mai kuɗi da talaka, suna tafiya ne akan abin da Allah ya tsara. Fala ya'duhu, ba mai iya kauce mishi. Ya ce na kauce talauci an tsara ba zan yi ba, a'a ba zan yi ba, sai kai talauci. Kuɗin ka ture ka ce baka so, duk inda ka ture kuma suna zuwa maka. Abdurrahman ibn Auf ya ce da annabi ya yi mun addu'a ya ce Allahumma barik, Allah ya sanya albarka a dukiyanka da 'ya'yanka. Ya ce dutse in na ɗaga sai na samu zinari da kashe shi. Mana duk abin da ya ɗaga kawai kuɗi yake zama. Abin da wani zai ɗaga bayi da amfani, ka yadda shi daga gidanka, in shi zai ɗaga kuɗi zai samu. Ba daga gidanka kake kwashe shara ka zubar ba? Wani kuma sharan zai ɗauka ya je yi dukiya da shi, ya siyo mota, ka kana tafiya ƙafa. Haka Allah ya tsara, dole ya tafi akan haka. Allah ta'ala ka taimake mu. Falau tamalu, da mutane da su taru ala an yasuddu zalika al-fataqi lam yasudduhu, dan su toshe wannan abin da Allah ya tsara, wallahi ba za su iya ba. Yanzu mutane su taru su ce wannan mai kuɗi ne sai mun tallata shi, wallahi ba za su iya ba. Wannan talaka ne mu tara mishi kuɗi ya yi arziki, in kun tara zai kashe, a ranar ne ma zai kashe. Allah ta'ala ya ce mu. Aw yuridu dhalika al-hukm as-sabiq lam yansakhu, yaruddu kai, aw yaruddu dhalika al-hukm, ko kuma su juya wancan hukunci da Allah ya riga ya tsara na wani zai shiga wuta, ko wani zai talauci, ko wani zai watse a duniya, lam yansakhu, wallahi ba za su iya kautar da shi ba. Ala an yame walam yarudduhu, ko ba za su iya komar da shi ba. Fala itlaqa lahum ala taqyidihi wa lam fisali. Babu yadda aka yi wato a ce an samu wani ya saki wannan tsari da Allah ya yi, ko kuma wato ya fitar da shi. Walam fisali kenan, a fitar da tsari, a sai dai kawai mutane su sallama wuya. In ai kai mai kuɗi ne, ka ci gaba da tafiya, za ka tsinci kuɗin ka a hanya. In kai talaka ne, ka yi ta nima, kar maka Allah ba za ka samu komai ba. Na sha mai da wannan misali. Kasuwa ne, mai gadin kasuwa sai ya biya shi 7,000 a Najeriya, zai buɗe sha kasuwa, wani kuma ya shige samu miliyan 1 ma a rana ɗaya. Shi ke kwana a kasuwan ya yi gadi, da kuɗi ne shi ya kamata ya yi kuɗi, ko ba ka ba ne? Amma wani zai ɗan mintuna ya samu miliyan 1 kuma cikin kasuwa, saboda kowa an riga an tsara shi. Malam ya ce walillahi, ka sani cewa walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an Wa karhan wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. Malai ce man fi samawati, Allah ya ce abun da ke cikin sama, wal ardi, da abun da ke cikin ƙasa na halittu, lillahi yasjudu, ga Allah suke sujada. Duk abin da ka sani a sama ko ƙasa, ga Allah suke yin sujada. Kamar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Babu wani abin da baya yin tasbihi ga Allah, sai dai ku ba ku ji. Dutse yana tasbihi ga Allah, itace yana tasbihi ga Allah, duk abin da ka sani halitta ne na Allah yana yin tasbihi ga Allah, sai dai ku ba ku ji, sai dai ba za ku fahimta ba. Yanzu alhuda huda ba tsuntsu ba ne? Annabi Suleiman da Allah ya hore mishi ji da iya magana da shi, ba yana jin magana shi ba? Tururuwa annam qalat namlatu, ko ba ka ba ne? Ya ayyuhan namlu, ko udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dhahika. Tururuwa kai magana, Allah ya tsinka yadda shi ya ji a kunne shi. Aljani annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ke magana da shi baki da baki, kuma yana ganin su. Cikin sallah ya kama haka, an ga ya miƙa hannu, aka ce ya muka ka miƙa hannu? Ya ce kun ga yawansa a hannuna. Aljani ne zai wuce gaban sallah na kama shi. Ba dun laula sabaka akhi Sulaiman, ba dun ya riga ya dan uwana Annabi Sulaiman yana daure su ba, da yau na daure shi, kun ga aljanu da idon ku da rana. Sai wanda Allah ya tsinka da shi. Amma ka sani halittun da ke sama da ƙasa lillahi yasjudu, suna yin sujada ga Allah taw'an. Mumini ke yin sujada ga Allah wato taw'an, dan da'a ga Allah. Kafiri kuma karhan, yana yin wa Allah sujada ko yana so ko baya so. Ta ina? Allah ya ce wa zilaluhum, ta inuwansu. In kai kafiri ne baka sujada, inuwanka na yin sujada ga Allah. Ka so baka so ba, inuwanka yayi sujada ga Allah. Kai mumini ne ka yi sujada, inuwanka ma yayi sujada ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce bil ghuduwi wal asali, wato da safiya da maraice. Suratul Ra'd aya ta 15. Wannan shi ne muqaddiman malam. Yace was salatu was salamu ala sayyidina wa maulana, tsira da amincin Allah su tabbata akan shugabanmu kuma maulanmu, wato abun son mu, Muhammadin nabiyyir rahma sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu annabin rahama. Dama Allah Tabaraka wa ta'ala ce wato ka kasance wato rahma ne ga al'ummar duniya ko wa kashiful ghumma, sa'an nan mai yaye bakin ciki, al-ghumma, al-ghamam, mai yaye bakin ciki kai annabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani irin bakin ciki? Duk in kai bakin ciki a rayuwarka, in ka da annabi Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka ji sauƙi a cikin rayuwarka in dai ka haɗu da shi. Shi sai na yake cewa man arahu, wanda ya ga annabin Allah sallallahu alaihi wasallama a karo ta farko, sai ya ji habahu, kwarjininsa ya kama shi. Baka taba ganin shi ba, ka fi kowa kin shi a duniya, kana ganin shi sai ka ji duk duniya ba wanda ya kai kasan shi. Abu Dhar ai da ƙwayar sai ta zo har toshe kunne yake ji, ba zai ji magana annabin Allah ba. Ya shigo masallaci da zaune, sai ji wani mutumi na karatun Qur'ani can nisa. Larabawa suka ce in ka ji magana shi sai ya batar da kai. Yace na shigo Ka'aba ina zaune, sai na ji ana karatu, ana karatu, ana karatu, ga auduga a kunni na, amma Allah sai da ya tsinka yadda ni shi, sai da na zare audugan da kaina tun ina ji nesa nesa, dishi dishi, sai na tsare. Bayan na zare, na ji maganganu na fitowa, na ƙara matsowa, na matso, na matso, na matso, sai na ji wani irin zance mutum bai isa ya ƙirƙire shi ba. Daga nan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Allah ta'ala ya ce muke mu alladhi nusikhat shari'atuhu kull shari'a nasakhat, wato shari'atuhu nasakhat kull shari'a. Shari'an annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ta goge dukkan shari'a da Alqur'ani ta zo, at-Taura da Injila da Zabura, za a yi hukunci da su? Ai bai taba yiwa ya hukunci da su ko? Wata rana ya ga Sayyidina Abubakar ya ɗauki, wato Sayyidina Umar ya ɗauki ɓangare na littafin Injila. Annabi ya ce ban zo muku da abin da ya fi shi alkhairi ba. Me ya fi shi alkhairi? Alqur'ani. Allah ta'ala ya ce kuke wa shamilat da'awatahu kull umma. Da'awa, wa'azin annabi da wahayinsa ta haɗa dukkan wata al'umma. Yau in ka je Najeriya akwai Bayarabe, akwai Bahaushe, akwai Bayi, Sun ce la ilaha illallah wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida. An watsar da bambanci, mun koma ɗaya. Gabanin zuwa annabin Allah, al-Aus da Khazraj ba sa zama lafiya, sai da suka yi shekaru dubun duba da ana yaki, min jaddin ila jaddin, kaka da kakanni, kunni ya girmi kaka kenan. In wannan zai mutu, ya bar wahayi wa ƴan uwansa cewa ga gadon da muku, ku ta gaba da gidan wani, tsakanin ku da wani ba shiri sai yaki. Allah ce da duniya ka ce da shi ba za ka yi haɗa kansu, walakin Allah allafa bainahum, Allah ne ya haɗa zuciyarsu. Sai da suka waye gari, Allah ya ce Muhammadun Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar, ya ce me? Sun mance bambanci. A can bayan Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kuna gaban shiga wuta, sai Allah ya tsamar da ku. Me yasa ya tsamar da ku? Da wahayi kuma ya haɗa kanku baki ɗaya. Ashe zuwan annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ta haɗe al'umma. Ka shigo masallaci ka ga haɗewa. In kai shugaban ƙasa ne ka shigo masallaci, shugabancin ƙasar ka ya ƙare. Shugaba shine liman, ko ba ka ba ne? Ce sahu kuma dole ka miƙe, ko ba ka ba ne? In ya ce Allahu akbar ruku'i, dole ka yi ruku'i. Ce sami Allahu, tashi kenan shugaban ƙasa bayan da kaiya. Yanzu kana karɓar command a wajen wani. In ka shigo masallaci, ladan da zai tsaya a gefen shugaban ƙasa a yau, ko ba ladan ba ne ke gefensa zai yi kama, ko ladan ba ko ba ne gida bai da abincin ma gidansa, ko tuwon dawa ya ce yana ne ya sallah masallaci, za su haka zo sallar sarki. Kai ba kowa ba ne a cikin masallaci. Shamilat da'watuhu kullu umma, falam yabqa li ahadin hujjatun duna hujjatihi. Babu wanda zai kafa hujja da wani abu da hujjar annabin Allah. Yau idan mutum ya ce hujja na kaza ne, za ce a ina ka samu Qur'ani ko me? Ma'ana hujjar annabi ita ce hujja a yau, ko ba haka ba ne? Wala istiqama li'aqilin tariqa siwa lahibin muhajjatihi ko mala yake cewa wala istiqama tariqa kenan, babu wata hanya miƙaƙƙiya siwa mahajjatihi, sama da hanyar annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, li aqili, ga dukkan wani mutum mai hankali yau a duniya. In ka ji ana maganar ihdinas siratal mustaqim, tafarkin wane ne? Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dukkan abin da ba nashi ba, tafarki ne batacciya. Wa in tuti'uhu, sai Allah ya ce me? Tahtadu. In kun yi mishi biyayya, kun bi hanyar shi, kun shirya. Mana hanyarsa shine hanyar tsira, hanyar shirya. Duk wani ba hanyar da ba nashi ba kuma bata ne. Wa jama'at tahta hikmatihi kulla ma'ana mukhtalif. Ma'ana ƙarƙashin hikiman Allah, jama'at, aka tara, tahta ko hikmatihi, ƙarƙashin hikiman Allah, kulla ma'ana mukhtalifin, aka samu dukkan wani haɗin kai cikin al'umma. Mana in ba hikiman Allah ba, ya za a yi ɗan Najeriya da ɗan Uganda da ɗan Somaliya duk a haɗa masallaci ɗaya ya sallah? Ƙabilan mu daban, yaren mu daban, al'adar mu daban, amma kuma mun gane yare ɗaya, ita ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ita wannan babu ikhtilafi ko babu fihi qawlani, kowa muttafaqun ne alayya nan, ko ba ka ba ne? Allah ta'ala ya taimake mu. Fala yasma ba'da waq'iha khilafu mukhalifin wala qawlan mukhtalif. Bayan wannan tsari da annabi ya zo da ita, babu wani sauran ji na dukkan wanda zai zo da sabanin wani abu wanda annabi ya zo da shi, ko ba haka ba ne? Magana ya ƙare, an ƙare mana kallo, an ƙare mana bayani, an ƙare hukunci cikin Alƙur'ani. Yau babu wanda zai zo da saɓani shi. Tun daga nan ya fara shiga mana da manufa. Muna fahimta kuwa? In aka ce magana, to maganarsa ne, hujja hujjansa ne, hanya hanyarsa ne, labari shine abin da ya zo da shi. To babu wanda zai zo da sabanin abin da ya zo da shi. Wanda ya zo da sabanin shi kuma za mu amsa? Ba za mu amsa ba. Mana ya ce fasali wa sabila sabila, wanda ke bin tafarki irin wannan, ma'dudun fil firaqin nadiya. Ma'dud ai ana kidan yashi, fil firaqin nadiya, cikin tafarki masu cin tsira. Tafarkin nan da annabi yake cewa Yahudawa sun rabu kashi 71, Nasara sun rabu kashi 72, Al'umma na za ta rabu kashi na 73. Annabi ce 72 ɗan wuta ne, ɗaya ne ke aljanna. To mai bin wannan tafarki ana ƙirga shi cikin wanda za su shiga aljanna. Allah ka sa ya mutu. Wannan kibo anha, wanda kuma ya bar wannan tafarki yayi watsi da shi, masdudun ila firaq al muqassira aw al firaq al ghaliya. Wannan kuma ana wato seta shi, masdudun, ana gayo ana seta irin wannan ila al firaq al muqassira, zuwa tafarkin da take tauye abin da annabi ya zo da shi, aw al firaq al ghaliya, ko wato tafarki wanda take azarbaɓi cikin addini. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda zai tsananta wa kansa wannan addini sai tarin da ya shi ko Allah ya taimake. Bara kiran sallah sai mu dora.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Malam ya ce bayan haka, sallallahu alaihi, amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi, da iyalansa, alayensa kenan ko, wa sahbihi, da sahabbansa, alladhina ihtadu bi shamsihi munira, wanda suka shiryu da wato haskensa mai haskakawa, sun shiryu da shi, waqtafu atharahu, suka wato taƙaita ga wato hanyar annabin Allah sallallahu alaihi wasallama alla'iha, wacce take bayyananniya, wa anwaruhu alwadiha, da haskensa wacce take a fili, wa ruhun nawira, ya ce filin ma irin fili sarari irin ta lokacin sallan azhar da tsakiyar rana, wanda duk abin da annabi ya zo da shi a fili yake, babu wanda zai kore maka shi. Wa farraqu bi sawarimi aydihim wa alsinatihim baina kulli nafsin fajiratin wa mabruratin. Suka yi amfani bi sawarimi kenan, da takkuba wato na hannunsu da harshensu, suka bambance tsakanin mutumin kirki
Wa mabaruratin fajiratin ko da wata rai wacce take fajira da rai da take kubutacciya. Sabon Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ko, wanda sun yi yaƙi, sun yi wa'azi, sun yi amfani da wannan suka shigar da wasu musulunci, wanda suka yi kuma wancan lokacin wanda suke neman su kafa zalunci a bayan ƙasa, suka zalunci musulmi, suka kawo musulmi hari, Annabi ce a yaƙe su ma ko an yi amfani da wannan an rabe tsakani. Wa baina kulli hujjatin baligha wa hujjatin mubira, sun yi amfani da wato hujjoji mai rusa ƙarya isasshiya, hujjatin mubira, da wato hujja mubiratin ana nufin rusasshiya wacce take rusa dukkan wani abin da ba gaskiya ba. Wa ala tabi'ina lahu, da wanda suka bi su da kyautatawa, wancan sahabbai kenan ko, wanda suka zo bayan su sunan su ne attabi'un ko, wanda suka bi su wato lahum ala zalika sabil, suka bi su akan irin wannan tafarki da wannan aiki. Wasa'iril muntamina ila zalika al-ubay, da waɗanda suke jingina kansu almuntamina ko suke jingina kansu, mai amfani da wannan kalmar cikin alfiqh ko an tuna yawa, suke jingina kansu ila zalika al-ubay, zuwa ga waɗancan ƴar wato tawagan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne khairul quruni qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum, wancan tawaga, wancan jama'a. Wa sallama tasliman kathira, sa'annan amincin Allah, aminci mai yawa ya tabbata gare su baki ɗaya. To yanzu malam ya gama muqaddima. Amma ba'd, da ka ce amma ba'd, abin da zai biyo baya ko bayan wannan jawabi, fa inni udhakkiruka ayyuha as-sadiqul awfa ko ayyuha as-siddiqu al-awfa, ina gargadinka, ina nasihantar da kai, ina wa'azantar da kai, ayyuha as-sadiqu ko siddiqu, ya kai wannan aboki. Kaga bai ce ayyuha talibu ba, kaga na wannan ce kai dalibi kan ko ba haka, saboda wannan nan ɗauke littafin shekara ta dalibi ne, shekara 700 ko 800 da ɗoriya da rubuta wannan littafi. Yace ya kai amini na al'aufa mai cikawa. Malamai suka ce akwai amini mai cikawa, akwai wanda baya cikawa. Menene aminul Aufa? Wanda ke tare da kai cikin matsala da cikin farin ciki da cikin baƙin ciki. Akwai aminin da da ka shiga matsala goge wani maka zai ce a ni ba wani da. Akwai aminin da matsala ka shiga yana nan tare da kai, mutuwa za a yi sai dai ya mutu yana nan a liƙe da kai. Shi yasa sama da Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiransu ne sahabbai. Amma yau kai sai da kai aboki baka da sahabi. Su kuma sun bayar da ransu don shi, sun yadda su mutu shi ya rai, muryarsu ya toshe nashi ya isa. Shi sa lokacin da ake cikin Darul Arqam ibn Arqam suka ce a'a, alasna alal haqqi, ba mu ke kan gaskiya ba? Ya ce eh. Dan me zama koyi da awon mu fito mana wanda ya ce a'a mu gani ya taba kai kai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To yau kuma sai dai mu yi abokai, amma ba za mu samu sahabbai ba. Masu iya magana suka ce aboki kala huɗu ne: akwai cuta, akwai guba, akwai magani. Shi magani kullum ka gan shi ka samu mafita akan damuwarka. Da ka ji matsala ya zo maka, wanda zai fara zuwa shi ne wani. To aboki magani ke. Aboki cuta shi ne wanda kullum idan ya zo maka baka da lafiya. In ya shigo ɗakinka zai ɓamɓare ka, in ya zo wajenka matsala ta kawo shi, in ya zo wajenka da ka gan shi ma gabanka na wani shi cuta ne. Sannan akwai aboki kuma wanda ake ce mishi guba. Shi guba hallaka ka zai duk wanda ka haɗu da shi wani mummuna abu zai faru, ko ya yi sata, ko kuma ya mari wata a kasuwa, ko ya ja da kan mata, shi matsala ne kawai hallaka ka zai. Kaga wannan ba aboki ba ne. Sai kuma na huɗu suka ce aboki wanda yake abinci, ya ɗauke ga matsayin abinci. Shi abinci ana neman abinci lokacin da aka ji mai ka gani, to lallai akwai abin da ya kawo shi insha Allah, ko ta kusan sauka sai zai dogon hira ko. Allah ta yi mana agaji, Allah ya mana agaji, Allah ya taimake mu. Ya ce ya kai wannan aboki ya cika.
To a wannan babin sai mu ɗauki aboki mai cikawa
Shine wanda za a fara karatun nan yau da shi, kuma sai an kare da shi insha Allah. Ko za mu cika ko? Anya Allah ya ba mu iko. Wal khalisatul asfa, da wato tacaccen tacaccu, zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu. Ya ce fi muqaddamatin yanbaghi taqdimiha qabla ash-shuru'i fil maqsudi. Yace ina tunatar da kai cikin muqaddima, ko udhakkiruka fi muqaddimatin, ina tunatar da kai cikin wacan nan muqaddima, yanbaghi taqdimuha, wanda ya cancanta a gabatar da ita, qabla ash-shuru'i fil maqsudi, kafin mu je wato mu kutsa ko mu shige cikin abin da ake nufi. Mana littafin al-i'tisam, wannan muqaddima ne kafin a maka bayanin menene i'tisam. Ana gane yau? Wa hiya ma'ana qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shine ma'anan zancen annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana zai fara gabatar maka da wannan zancen kafin a shiga wancan. Me annabin ya ce? Budi al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama budi'a, فطوبى للغرباء. قيل: ومن الغرباء يا رسول الله؟ قال: الذين يصلحون عند فساد الناس. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce budi'a. Akwai ruwayan budi'a wanda ya zo akan yi amfani da shi bil bina'i lil majhuli. Akwai abin da ake ce mishi bada'a wanda ake amfani da shi wato lil bina'i lil ma'lum. In ka ce bada'a, wato ya fara, abin da ya fara kuma an san shi kenan ko? Amma budi'a an fara, mana an gina shi akan wani abin da ba san shi ba. Annabi ne ce bada al-islamu gharibun, musulunci ya fara yana ɗan kaɗan, ghariban, mutane ɗan kaɗan aka fara da su. Ba daga annabin Allah ba ne zuwa Aisha, zuwa wato Sayyidina Ali bin Abi Talib, zuwa irin su Sa'd ibn Abi Waqqas, irin su Ababakar ko irin su Uthman bin Affan, ɗaya ɗaya ɗan kaɗan adadin su, adadi ne kaɗan. Annabi ya ce wa sayaudu ghariba, zai koma a ƙarshen musulunci kaɗan ɗin nan suke musulunci. Ga musulmai miliyan a duniya yau, ana maganar musulmai sun kai biliyan nawa ne? Biliyan 2, biliyan 2 da ɗoriya ko? Amma masu musuluncin nawa suke yau? Wannan mun kai dubu na masu zuwa sallah nawa suke? Annabi ce da kaɗan ya fara, kaɗan zai koma. A masallacin wanda ke yin sallah yana ji gaban Allah yake nawa suke? Wanda ke sallan yana tunani ga wuta gaban shi, ga aljanna gaban shi, ga wuta a bayan shi. In ya ƙara tsoron Allah zai taka ya shiga aljanna, in kuma ya ja baya kuma zai shiga wuta. Allah, sadaka Rasulullah. Ya fara ɗan kaɗan zai koma kaɗan, kama budi'a ko kama bada, kamar yadda ya faru. Annabi ce faquba lil ghuraba, madalla da ɗan kaɗan ɗin nan, ɗan tsirawun nan, madalla da su. Kalimatu quba, menene quba? Wasu ka ce aquba ash-shajaratu fil janna, tana nufin wata itaciya ce cikin gidan aljanna. Wasu ka ce aquba bi ma'ana aljanna, aljanna ga wannan ƴan kaɗan ɗin da suka yi riko da addinin Allah. Wasu ka ce quba kalma ce ta alkhairi, alkhairi ya tabbata ga waɗannan mutane bayan mutuwarsu wanda suka yi riko da addini. Sai aka tambayi annabin Allah: wa man al-ghuraba, waye waɗannan ƴan kaɗan ya annabin Allah? Qala: alladhina yuslihuna inda fasadin nas, su ne masu gittuwa, masu gyaruwa a lokacin da kowa ya lalace, a lokacin da kowa yake barna, su kirki suke. Wani ustazu ke ce da abokan sama yanzu sun daina yawo shi ce kai kowa na budurwa, kai ba za ka yi ba, ga abu cikin sauƙi, ko ba ka yadda kowa ya lalace shi ya gyara, yadda kowa yana ganin ya samu dama da zai yi abin da ya ga dama a nan, shi yana ganin dama ne zai gyara kai. Amma ba dama ne zan samu ƴanci in lalata duk wanda na ga dama, ni gyara ne in gyara kaina. Yanzu dama ne da ya samu in gyara kaina, in zama mutumin kirki a gaba.
Azurta mana wannan. Yanzu Annabi ya gaya mana cewa musulunci ya fara kaɗan, zai koma kaɗan, sa'an nan kuma wannan kaɗan su ne masu gyarawa a lokacin da mutane suka lalace. Allah ka sa lokacin da mutane suke lalace mu ke gyara tsakanin mu da kai. Wa fi riwayatin, a wani ruwaya, qila, an ce ya kai annabin Allah, wa manil ghuraba ya Rasulullah? Waye ɗan kaɗan ɗin nan ya kai annabin Allah? Qala, sai ya ce annasa'u, annasa'u ko min alqaba'il, ko annuza'u min alqaba'il. Waɗannan mutane da aka cicciro su daga nasu, an gane ko, wanda aka cicciro su daga ƙabilu, ma'ana ka je unguwa kaza mutumin kirki ɗan ƙwara ɗaya ne ko biyu. In ka je unguwa kaza mutumin kirki ɗaya ne ko biyu. Yanzu kan bincika masallacin nan, wani ya taso daga Gaba ne, a Gaba musulmai nawa ne wajen? Shi ɗaya ne ƙila ya zo nan. Wani ya taso daga Isan Biya ne ko? Shi ɗaya ne ko sun biyu ko su uku suka zo nan. Akwai musulmai da yawa. Annabi ya ce mutanen nan da aka cicciro daga ƙabila, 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 ɗan kaɗan suka yi riko da addinin Allah, su ne al-ghuraba. Kuma yau ka duba a unguwa baki ɗayanka, za ka tarar da mai riko da addinin Allah guda nawa? A gidan ku 30 ne, amma kai ɗaya ne ke zuwa masallaci ke sallah. Allah ka azurta mu ka sa mu cikin waɗannan mutane. Akwai ba abin tsoro. Wa hadha mujmalun walakinahu mubayyanun fi riwayat ukhra. Bale ce wannan magana ce a cure a dunkule, amma za a ƙara bayyana shi a hadisi na gaba. Wa ja'a min tariqin akhar, ya zo ta wani hanyar na daban. Budi al-islam ko bada al-islam ghariban, musulunci ya fara da adadi ɗan kaɗan. Wala taqumu as-sa'ata hatta yakuna ghariban kama bada. Kiyama ba ta taɓa tsayuwa sai ya koma adadin masu musulunci na gaske kaɗan ne. Yau musulunci in za ka yi da gaske, wallahi malam, sai da kanka ka dinga ɓoye wando wannan ka daga ka zo wuce wanda ce sai ai ka wuce ruwan wannan gemu kamar zai ce me wannan hula ɗin nan ka dinga sawa, wani ce ba ka bar kanka ya huta ba, duk ka duban da kanka duk baka zo ba. Allah, hijabi wata ta sa tun daga sama har ƙasa, wanda ce ai munafukan addini kenan. Subhanallah. Mun yi magana a baya, istihza'i da irin wannan abun na fitar da mutum cikin musulunci. Kun tuna ko? Annabi ce masu addinin gaske kaɗan ne. Kiyama ba zai tsaye ba sai addini ya koma yadda ake kyamatar musulmai a farko, haka za a kyamaci masu addini a ƙarshen zamani. A farko man an ga mutum har yanka shi a kashe shi ɗan ya riko da addini. Annabin Allah sallah ya zo yake yi, Abu Sufyan ya ɗauko abin da ya ce zai zo mishi kashin rafi. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla, ara'aita in kana 'ala al-huda, yana kan shirya. To a ƙarshen zamani in shiryan kake kai, wallahi ka shirya husuma da mutane. A ma'aikata in kace sai an yi gaskiya, ai munafiki ne ko ba haka ne? A gidan ku in kace za ka yi riko da addini, ustaz. A hajin ku kai mai riko da addini, lokacin sallah, malam, lokacin sallah wani ma musulmi zai ga maka ba mu ga ka ba. Allah Allah ka asuta wani riko da addini. Annabi ya ce kiyama ba ta tsayuwa sai an koma irin da. Annabi ya ce fatuba lil ghuraba, madalla da waɗannan ƴan kaɗan da suka yi haƙuri, hina yufsidu nasu, lokacin da mutane ke lalacewa. Kowa ya lalace, kowa na lalace, kowa na tsiya, kowa na barna, kai kuma ka dage sai kai kirki, ka dage sai ka gyara kanka, ka dage sai ka girtu. Laka azurta mu da su waɗannan. Annabi shi aljanna zai tabbata gare su. Wa fi riwayatin libni Wahab, a wata ruwaya ta Ibn Wahab, qala, ya ce tuba lil ghuraba'i, aljanna ga waɗannan ƴan kaɗan ɗin, Alladhina yumassikuna bi kitabillahi hina yutraku, wanda suke riko da littafin Allah lokacin da kowa ke watsi da littafin Allah, su suke riƙewa. Sun kankame Alƙur'ani, shi za su yi hukunci da shi. Sun kankame Alƙur'ani, shi suke aiki da shi. Zai yi kasuwanci, mai Ƙur'ani ya ce. Zai sanya tufafi, mai Ƙur'ani ya ce a sanya tufafi. Duk wani abu da zai yi, riko da Alƙur'ani yake. Wa ya'maluna bis sunnati hina tuqfi, yana kuma aiki da sunna lokacin da ake neman a kashe wutan sunna, a kashe wutan sunnan, a goge ta, shi kuma yana farfaɗo da sunna. Allahu akbar. Mutane sun mance yin aswaki, sai rush, shi kuma yana dawowa da aswaki. Masha Allah. Mutane sun mance cewa tufafin Annabi izar, wandon mumini baya wuce idon kafansa, shi kuma wannan lokacin nashi ma baya wuce. Masha Allah. Mutane sun yi yatsi da barin gemu, shi yana bari. Masha Allah. Ba ya bari nan Amerika da Ingila ba, ko masu waƙoƙin nan na Amerika ba dan su yau ana barin gemu, amma galibi nan su ne ko Tupac ya bari, na bari. Me masu Jay-Z yawa masu waƙan nan ne, Jay-Z ya bari, ni ma na bari. Me sabbin da suna yin suka sana ko me da gemu Jay-Z ne. Allah ya taimake mu. Wa fi riwayatin, arwaya ta ƙarshe, innal islam bada'a ghariban, musulunci ya fara da adadi kaɗan, wa sayaudu ghariban kama bada'a, zai koma kaɗan kamar yadda ya faru. Annabi ya ce fatuba lil ghuraba, aljanna ga wanda suka daure. Abun nufi, mutane da yawa za su ce amanna, mun yi imani, mun shiga musulunci, amma tsangwama da fitinan mutane da abin da mutane ke cewa shi yana su yi musuluncin gaske. Ya bar gemu, sai aka dame shi, sai ya kwashe. Da kullum yana masallacin da ce sallau sarkin sallah, sai ya daina zuwa. Ko ba kamar ne ka dage wannan, wani aka tashi zuba na ce mai dagagge wannan nan, shi kenan sai ka saki. Wanda suka daure suka yi riko da addini, Annabi ya ce aljanna ya tabbata gare su. Qalu ya Rasulullah, suka ce ya annabin Allah, kaifa yakunu ghariban, ya za a yi musulunci ya zama dan kaɗan baƙo cikin al'umma? Qala, sai Annabi ce kama yuqalu li rajulin fi hayyi kaza wa kaza innahu la gharib. Annabi sai ba da misali ko ya ce kaman inda idan mutum ya shiga wani unguwa, yana shiga unguwa za ce ai wannan bako ne a unguwan nan, ko ba haka ne? Ce ko mai da masallacin nan wanda ya saba zuwa karatu, muke karatu da shi a nan, idan wani yau ya zaci kai wannan bako ne, bai saba zuwa karatun nan ba, ina ne haka ne? Yadda unguwan kun wani ya zo wucewa ya ce daga gani wannan bako ne, ba ku taɓa ganin shi ba. Annabi ya ce haka ƙarshen zamani ne koma. Asalin abin da wani ke yi musulunci ne, amma mutane dan ba su son musulunci suna ganin abin bako ne cikin musulunci. Yanzu da za ka yi lalle a gemu, lalle a karan kallon me kai ce wallahi lalle ne ce musulunci muna ganin kala kala kai ba ne. Amma wanda ya je irin dai ɗin nan na kan shi, ai ina ganin samari da shi a garin nan. Mutum zai je a same shi wani kala, wani gashi kore kore, wani ja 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 ja, a sa fenta kai shi, wani ma a fenta rabin gemun shi. Na taba ganin wani haka sai da ya yi kan shi rabi, ya yi nan rabi. Da zai zo wucewa, wannan ba bako ne ba, ko bako ne cikin al'umma? Ba bako ne. Da wani zai sa tirikwata daidai nan da takalmin shi da kamban sos ya fito cikin mutane ya tana bounce ɗin shi, ko ba gaba ne, har burge mutane yake. Da za ka ɗage wannan ka sai a ce karan kalla, kai ka zama bako, wancan ba bako ba ne cikin al'umma. Da mace za ta fito tsirara, ta yi yawo da kayan ta matse, ta ɗana jikinta, gabanta da bayanta, ko ina na buɗe, har wai ga ake ta buri. Da mace za ta sa hijabi sai kai da nan, wallahi ban taɓa ganin haka ba, ko ba ta ba ne. Mutane sun bakwanci abu, sun bakwanci musulunci, sun bakwanci abubuwan addini, shari'a na addinin musulunci, saboda dama zuciya ba ya son musulunci a yanzu. Allah ka taimake mu. Annabi ne da ƙarshe ke cewa annahu su'ila anil ghuraba, an rawaito an tambayi Annabi game da wato waɗannan mutane, ya ce alladhina yuhibbuna ma amatan yuhyuna ko ma amatan nasu min sunnati. Waɗannan mutane ‘yan Raya sunna na da ya mutu cikin al'umma. Duk sunnan da ya mutu ka ji labari ka farfado da shi, kana cikin waɗannan. Annabi yakan yi rawani, kai ma ka yi rawani, ka farfado da sunna. Annabi yakan yi aswaki, a ganka da aswaki. Annabi duk abin da aka ce ya mutu cikin al'umma na sunna, kai ka dawo da shi. Annabi ce su ne al-ghuraba. Ala ayi hal, za mu ɗauki wannan a matsayin muqaddima. Lallai na zaci za mu shiga shafi na gaba, dan shi ne asalin shafi da so mu yi magana a kai. Wannan kamar muqaddima ne na wannan littafi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, sati mai zuwa insha Allah za mu shiga asalin littafin, sai mu ga ya gwagwarmaya ya fara ko yaya sahabbai aka fara da su. Tunda ya ga wannan bayanin, ya ce an fara da kaɗan, suna baki cikin al'umma, mu kuma zai koma kaɗan ko muna baki ko, to yaya su suka fara, zai mana bayani insha Allah ta'ala sati mai zuwa. Kuma kamar yadda muka faɗi, na faɗi a cikin ɗan yawan kaɗan, na faɗi a satin can cewa gobe za mu yi karatu akan waye Fatima radiyallahu anha insha Allah ta'ala, gobe ranar Lahadi. Sa'annan dama gobe ya kamata mu fara yin littafin Ulul Himma ko za mu daga shi insha Allah sati mai zuwa sai mu fara. Amma gobe zai zama kamar muhadara ne, tunda na ce a yi mun haihuwa gobe insha Allah shi ne rana na 7. Insha Allah zai bayani akan waye Fatima da abin da ya kamata haka insha Allah tabaraka ta'ala. Sa'annan da Allah ya haƙuri, akwai dan uwa da ya rubuta takarda mai muhimmanci cewa waɗansu mutane sukan koma su bar wannan su je Najeriya, bayan sun je sai su zauna a inda suka zauna, kuma a yi ta zagin makarantu da yawa. Wanda ya ce ai makarantun corruption, wanda ya ce makarantar ku kaza ne, sai ya zama mutane ma suna ganin cewa makarantun ba su da kima ana. Sai ya koma ana jin tsoro kar abin da ya faru a Ghana ko yana tsammani ya faru a nan. Ka san Ghana sai da ya zama takardu su ma wani lokaci ba a amsa ko. Kar mu zama haka, kar mu zama mu da kanmu muke zuwa mu yada wani abu. Kuma akwai wani barna, ai akwai ne kirki wanda ba su yi ko. Allah ta'ala ya taimake mu. Akwai tambayoyi, amma insha Allah gobe mun zo mu amsa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.